Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, kuna tare da Usman Usman, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Salamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Insha Allah wannan bidiyon namu zai muku bayanin yadda zaka canja sunanka na Facebook, ma'ana sunan profile ɗinka na Facebook. Amma kafin nan muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari mu buɗe application ɗin Facebook, gashi nan akan fuskar wayarmu. Yau kamar yadda kuke gani, ga fuskar Facebook ɗinmu nan ta buɗe. Za ka ga wasu layi-layi daga ɓangaren dama a sama, sai ka taɓa. Zai buɗe ma wannan fuskar, sai kai ƙasa ka nemo settings. Yau gashi nan, sai ka taɓa. A zaɓin farko za ka ga an rubuta personal information, sai ka taɓa. Zai buɗe ma wannan fuskar. A zaɓin farko gashi nan an sa name, daga gaba kuma an sa edit, sai ka taɓa edit ɗin. Zai buɗe ma wannan fuskar. Yanzu za ka iya sa duk sunan da kake so. Yanzu ni misali bari in sa wannan sunan, bari in sa Ibrahim Musa. Yau bari in yi review change, gashi nan a ƙasa. Sai su tambaye ka password, sai ka sa, sai ka taɓa save change. Zai dawo da kai wannan fuskar. Yau kun ga sunan da ke kan profile ɗin, madadin Usman Usman ya koma Ibrahim Musa. Sannan za ka iya fitowa kai edit profile. Yau kun ga sunan da ke kan profile ɗin, madadin wancan Usman Usman ne, yanzu kuma kun ga sunan da ya canja zuwa Ibrahim Musa. To ‘yan uwa, duka-duka dai a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Muna dai ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Mun gode.